Na ina kuma sun ci gaba.
Na.
To sai kuma aka sake dawowa da baya, sai ce ai ba a yi wannan rabo da aka yi na gaskiya.
Ito dama abin da zai faru kenan.
To da aka yi wannan, to ina Allah ya taimaka kamar yadda kai bayani, sai kasance shi fa yana cikin zargin wannan abu.
A to zargi ai ba hakika ba ne. Shakka bai zama to hakika. Yawwa, ai duk abin da ya sa ka ga muke shan wahala yanzu, kauce ba shari'a ne. Da ana bin shari'a yadda ta dace, wallahi da ba a shiga a halin da ake shiga ba. To kuma Ubangiji ya riga ya kaddara za a shiga. To tun da an riga an kaddara shigan, kaga dole sai an shiga. Shi yasa ake ciki dumu-dumu a yanzu haka. Don haka abin bai yi ba. Duk mutumin da ana kallo, ana kallo ga yanda abu zai gyaru, aka ɗauki abin nan aka ajiye a inda ba zai gyaru ba. A manzo Allah ma ya ce yana daga alamun tashin alƙiyama ajiye amana a inda ba a wajen zamansa ba. Yana daga alamu na tashin alƙiyama ajiye amana a inda ba a wajen zamansa ba. To Allah malam, ka ga mu ne ayi alajuwa ne da, amma yanzu kaga halin da muka zama, wani ne ya ja mana. To kai to me ya amfanin kai to a rayuwa? Faɗin laita mai amfanin shi ne? Aha, ai ka guje ma faɗin laita, ka guje ma faruwar laitu kafin laita, in ji Laraba ko? Kaulu laita laisa bi ma'anan, ji Shehu Ibrahim kuma faɗan laitu ba bai da ma'ana. Ina da ma dai, ina da ma dai? Kada ya faru ne, kar ka bari ya faru. To an yi da? To Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya kiyaye mana mutuncin mu, ya kiyaye mana zaman lafiyar mu. Allah ya biya bukatun mu da bukatun masu neman addu'a wajen mu. Allah ya tsare mu, ya tsare gaban mu da bayan mu. Bayan Allah wanda ake wannan zama da su a kowane lokaci, Allah ya biya bukatun su, Allah ya yassare musu lamura, Allah ya masu komai saboda wakilin koman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kowa.